Mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci na kusan wata ɗaya da sati 2 akan wannan shari'a ta Mujaddaduddin Kuɗola Akɗabi Sirrul Asrari a Sheikh Al'allama Al'alim Al-Mujaddid Sheikh Al-Doktor Abdul Jabbar radiyallahu ta'ala anhu. Yau 12 ga watan 5 2022 muka dawo kotu akan sha'anin Kutubul Akɗabi Sheikh Abdul Jabbar Kabara radiyallahu anhu. Kamar yadda muka saba a al'adance, ko da yaushe aka yi zaman kotu sai mun karanto ta. To yau ma kamar kullum za mu ci gaba da karanto ta sabida 'yan uwa. A zaman kotun yau mun doki rahoto ne daga Aliyu Samba Algambiyawi, wanda muke kyautata zaton shi ma ɗaya ne daga cikin ɗaliban Mujamma'u Ashabul Kahfi war Rakim. Dalilin da yasa zan karanto wannan rubutun kenan, saboda shi ma ɗaya ne daga cikin ɗaliban Ashabul Kahfi war Rakim. Abin da yasa zan karanto nashi kenan. To Malam Gambiyawi ya fara rubutunsa da cewa kotu ta yi umarni ga gwamnatin tarayya ta samarwa da Malam Abdul Jabbar lauya bayan ya sallami lauyoyin da ke kare shi a karo na uku. Sai ya rubuta sunansa Aliyu Samba, ma'ana Ali Samba Algambiyawi kenan. Malam Aliyu Samba ya ci gaba da rubutunsa yake cewa a safiyar yau ne aka ci gaba da sauraren shari'ar malamin addinin Musulunci Sheikh Abdul Jabbar Kabara a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zaman ta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Alkali Ibrahim Sarki Yola. A zaman na yau, Dr. Nasiru Adamu Aliyu San ne ya jagoranci tawagar lauyoyi 13 da suka gabatarwa da ƙara a gaban kotu. Ma'ana shugaban lauyoyin gwamnati shine Dr. Nasiru Adamu Aliyu ya jagoranci lauyoyi guda 13, tare da shi sun yi 14 kenan, suka halarci kotu na yau bayan an sha wata ɗaya da sati 2 ba a zo kotu ba. Sai mai rubutu ya ci gaba da cewa yayin da wanda ake ƙara bai bayyana a gaban kotu tare da lauya ba, wato ma'ana shi wanda ake ƙara shine Sheikh Abdul Jabbar bai zo gaban kotu da kowace lauya ba, bai zo da kowane lauya ba, shi kaɗai ya zo kotu ba tare da ya zo da wani lauya ba. Mai rubutu ya ci gaba da cewa kotu ta bayyana wa wanda ake ƙara cewa ta samu takarda daga lauyansa A.O. Muhammad mai mukamin San da yake bayanin cewa ya cire kansa daga bawa wanda ake ƙara kariya a shari'ar. Ma'ana Alkali Ibrahim Sarki Yola ya ce wa Sheikh Abdul Jabbar ya samu takarda daga babban lauyansa mai mukamin San, wannan shugaban lauyoyin da suke jagorantar shari'an, ya ce wo ya dakatar da kanta, mana ya daina zuwa ya kare Sheikh Abdul Jabbar daga kotu. Sai wannan kotu ta ba wa Sheikh Abdul Jabbar wannan labari. Kotun ta ci gaba da cewa kotu ta sami takarda wacce da ke ɗauke da kwana wata 20 ga watan 4 2022, wacce lauyan wanda ake kara AO Muhammad mai mukamin San ya sa wa hannu, inda yake sanar da ni cewa ya fita daga wannan shari'a. A halin yanzu shi ba lauyan wanda ake kara ba ne, in ji Alkali Yola. Ma'ana Alkali Ibrahim Sarki Yola ya gaya wa Sheikh Abdul Jabbar cewa lauyansa, babban lauyansa mai mukamin San AO Muhammad ya ce ya a rubuce da stamping ɗinsa ya ce wai daga yau ya cire hannunsa akan kare Sheikh Abdul Jabbar. Sai Alkali Ibrahim Sarki Yola ya ba Sheikh Abdul Jabbar wannan labarin. Sai alkali ya ci gaba da cewa yayin da kotu ko mai rubutu ya ci gaba da cewa yayin da kotu ta tambayi wanda ake ƙara ko me zai ce akan haka, mana sai Alkali Ibrahim Sarki Yola ya tambayi Sheikh Abdul Jabbar, to yanzu ga lauyanka ya janye, me za wani magana kake da shi akan wannan? Ya bayyana cewa shi ya nemi su fita daga shari'ar. Ma'ana Sheikh Abdul Jabbar farkon maganarsa cewa yayi shi ya nemi lauyan ya fita daga shari'ar da yake yi. Abin da zan ce da farko, ba cire kansa yayi ba, ni ne na nemi ya cire kan nasa sakamakon takardar korafi da na rubuta zuwa wanda ya haɗa ni da shi, wanda ta ƙunshi bayanin sabawar da yayi da sharuɗan da muka yi yarjejeniya. Ma'ana Sheikh Abdul Jabbar ya ce ya rubuta takarda ne ga wanda ya haɗa shi da lauyan cewa shi wannan lauyan ya saba a yarjejeniya, alƙawalin da suka yi tsakaninsu. To saboda haka sai Sheikh Abdul Jabbar ya nemi lauyan da ya fita kanshi cikin shari'a. Sakamakon amsa da bashi da ita shine ya fita daga shari'a.
In ji Malam Abdul Jabbar. Ma'ana Sheikh Abdul Jabbar ya ce wai takardar da ya rubuta ya ji lauyan bai iya ya ba shi cikakken amsa ba. Kawai da ya ga bai da mafita sai ya ce wa Malam Abdul Jabbar yana son ya janye daga wannan shari'a. Ya kara da cewa su ma ragowar lauyoyin tare da su, su ma sun gaza kare kansu bisa tuhume-tuhumen da na yi musu ta haɗin baki na cutar da ni a wannan shari'a. Ma'ana Sheikh Abdul Jabbar ya ce yana tumar da shi AO Muhammad San ɗin. Sauran lauyoyin da ke ƙasa da shi ya tuhume su cewa ana haɗa baki da su kan a cutar da shi akan wannan shari'a. Sheikh Abdul Jabbar ya ce wanda ya tuhume su sai suka kasa kare kansu kan tuhumar da yake musu. Ya ce musamman takardar certificate da aka gabatar wanda wani prosecutor na jihar Filato ya sanya wa hannu. Masana shari'a sun bayyana mun cewa hakan zai iya bata mun case da sauran abubuwan da suka yi. Naga da su bata mun case gwanda na sauya su na nemi wasu. A halin yanzu a shirye nake na ci gaba da wannan shari'a, in ji Malam Abdul Jabbar. Allah sarki bawan Allah. Sheikh Abdul Jabbar ya ce wa kotu sakamakon zaton da yake musu ko kallon da yake musu cin amanarsa, kuma ya musu tambayan da ba su bashi wani gamsasshen amsa ba, suka kasa kare kansu, kuma babban ƙwararru sun nuna mara inda wannan lauyoyin nan suke tafiya da wannan shari'a nan za su iya cutar da shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin. To saboda haka ne sai Sheikh Abdul Jabbar ya nemi da lauyoyin su janye su barbu da shi, saboda ba za a haɗa ba ka zo ka kare ni a haɗa baki da kai a cutar da ni ba, gwanda na sallame ka ni in ci gaban bar wa lamari na ba wa Allah, in fawwada lamari na ba Allah, Allah ya kare ni ba ku ba. Sai kotu ta jaddada wa malamin cewa duba da nauyin wannan shari'a, amma ya zabi a ci gaba da yin ta ba tare da lauya ba. Ma'ana kotu sai ta bi Sheikh Abdul Jabbar cewa malam, kai duba wannan shari'a da ake cewa ƙarshen hukuncinsa in ka faɗi za a maka hukuncin kisa, ka yadda a ci gaba da shari'a haka nan ba tare da kana da lauya ba? Sai malam ya ba wa kotu da amsa da cewa, ma'ana ya ba wa alkali Sarki Yola amsa da cewa malamin ya ce ya samu lauyoyi har sau uku, sai dai dukkansu sun ce ana yi musu barazana da rayuwa, shi yasa ba za su iya yin shari'a ba. Ma'ana Malam Jabbar ya ce ya samu wasu lawyers guda uku, amma duka sun ce ana musu barazanan kashe su, ma'ana ana musu barazanan cewa an kashe su suka zo suka supportin shi, kuma suka zo suka kare suka saya mai an kashe su. Sai Malam Jabbar ya ce da ya samu lauyoyi daidai guda uku, amma duka da ya same su shi ya zaga ya ja musu barazana, in kuka zo court an kashe mun kashe ku kuka bar court. To kowa kuma za mai barazanar rayuwar shi, dole ya tsorata. Allah sarki. Sai malam ya ci gaba da cewa na zabi a ci gaba da yin shari'a saboda gudun na yi ta zama a gidan yari, domin sai bayan mun gama magana sai su kira ni su ce rayuwarsu tana cikin hatsari, in ji Malam Aljabbar. Malam Aljabbar wai yana ya kira lauyoyi daidai har guda guda uku, in sun yi magana sun dandale, bayan sun dandale daga baya sai su kira su ce gaskiya rayuwarmu na cikin hatsari, an kira mu ana muna threat, ana threaten mu, kamar ana musu threaten su kan cewa an kashe su suka supportin shi. Sai lauyan da ke, ma'ana lauyan gwamnati, lauyan da ke gabatar da kara ya bayyana wa kotu cewa, ma'ana lauyan gwamnati kenan, sai tashi ya magana ya ce sun samu takardar tume-tumen da wanda ake kara yawa lauyoyinsa, sai dai ya yi izina ga kotu cewa dukkan lauyoyin ba sa gaban wannan kotu, kuma duk wani zargi da za a yi musu zai zama ba daidai ba ne duba da cewa ba sa nan. Ya kafa hujja da sashe na 36 cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Ma'ana lauyan gwamnati ya tashi ya ce wai sun samu takardar da tume-tume, ma'ana accusing da Sheikh Abdul Jabbar yake ma lauyoyin shi nan. Shi sa su kuma tun da ba su nan ba abin da za a yi nan gaba ne. Ya kafa hujja da Article 36 cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Lauyan gwamnati ya ci gaba da cewa, ya kuma ci gaba da bayanin cewa akwai inda ake kai karar lauyoyi idan ana tuhumar su, wanda kotun da ake gabatarwa da wannan shari'a a ciki ba ta da wannan hurumin. Idan mutum yana da korafi akan lauya, akwai hanya da doka ta tanada wanda wannan kotun ba ta da hurumi a kai. Bisa haka sai dai kotu ta shawarce shi ya kai korafin nasa inda ya dace, ji Dr. Nasiru mai mukamin SAN. Ma lauyan gwamnati ya ce Malam Jabbar na da right ya kai wayancan lauyoyin shi nan kotu, amma ba wanga kotun ba, saboda wanga kotun ba su da hurumin su yi magana a kai. She shi Nasiru mai mukamin SAN, lauyan gwamnati, ya ci gaba da cewa ya kuma ja hankalin kotu zuwa sashe na 269 a ACJL sakin layi na 4 da ke nuni cewa hakkin kotun nan shine ta nuna masa hatsarin ci gaba da wannan shari'a ba tare da lauya ba. Ya roki kotu da ta ɗauki ɗayan shawarwarinsa biyu da ya gabatar a kotu kamar haka.
Ma'ana ya ba shi wannan Nasirun nan kenan, shi lauyan gwamnati Nasirun nan ya ba kotu shawara, ya ce bisa adalci da nuni bisa sashe na 36 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan da ta ba shi dama a wannan karon ya sake ɗaukar lauya. Ma'ana kotu ta daga wannan shari'a zuwa wani lokaci don a yi adalci. Kotu ta daga wannan shari'an zuwa wani lokaci don a yi adalci, ko kuma kotu ta yi la'akari da dokar ƙasa ta Legal Aid Act, wato dokar agazawa masu yin shari'a a gaban kotu, da ta umarce su su bashi lauya da zai kare shi bisa dokar da ta dace, bisa doka ce ta gwamnatin tarayya, in ji Dr. Nasiru San. Ma'ana lauyan gwamnati ya ce a sake daga wanga shari'an nan, a ja lokaci har a duba a samu adalci, ko kuma a bashi wani lauya. Ma'anar magana shine mai maganan da ake faɗa kullum, suna son su ja malam ne har wanga mulkin sarautar Ganduje ƙare. Kenan case din ba batun zagin Annabi ba ne, ba batun ma'aiki ba ne, kawai dai yayi ma Ganduje laifi, aka doki ma'aiki aka rabe da shi aka mai, saboda idan ya fito da sunan shi Ganduje aka yi ma laifi, al'umma sun tunzura kan Ganduje, sai suka doki Annabi, suka doki suka yi mai wannan, suka tagan shi da wannan, wanda Allah yana gani, Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Wato sai wannan lauyan gwamnati ne mai a ja kesin, a bar kesin, a bar shi, a bar malam cell. Malam kuma yana gaji, ya gaji da zaman sarka cell, a duba a ci kesin kawai a sake shi, sake shi zayen kuma hukuncin da suka ga dama duka su mai, shi ya fawo da lamarin shi ya ba Allah. Amma sai shi wanga lauyan gwamnati ya san ba yanda za a yi kesin nan ya zama kisa, ma'ana ba ta yanda za a yi a kashe malam, don ba yanda za a yi a nuna ya zagi Annabi. Shi yasa shi ce wa a ja kesin mana har mulkin Ganduje kare kenan 2023, 2023 ko 2024 kenan suke son su ja malam cikin tsarka. Maganar shi na haka yake nuni. Sai ce ko kotu ta ba da ya faɗi haka, bayan kotu ta saurari dukkan jawaban wanda ake kara da masu gabatar da kara, ta bayyana cewa batun fitar lauyoyin wanda ake kara abu ne da bai shafe ta ba. Kotun ta sake tabbatar da cewa ba huruminta ba ne ɗaukar mataki akan fitar lauyoyin wanda ake kara, sai dai ta amince da fitar su sakamakon sun aiko da takarda don sanar da kotun. Ma'ana Sarki Yola ya ce shi magana tsakanin malabar da lauyoyin shi ba ruwan shi cewa ko su yi ko ka su yi, amma wannan maganar su yi, amma shi dai kawai bai ci musu dole su zo su yi, amma tunda sun ba da takardar sun janye, to ya ba su dama su janye. Kotun ta sake tabbatar da cewa ba hurumin ta ba ne ɗaukar mataki akan fitar lauyoyin wanda ake kara, kamar yadda na karanta. Kotu ta yi magana akan buƙatar da wanda ake kara ya yi na cewa a ci gaba da yin shari'a ba tare da lauya ba. Alkali ya karfafi magana ta biyu da masu gabatar da kara. Ma'ana maganar Charles Dabar ya ce a ci gaba da cin kesin ba tare da yana da lauya ba, shi ya kare kanshi. Sarki Yola shi ya soki wannan magana, ya ji maganar lauyan gwamnati cewa za a samu mu Malam Abdul Jabbar lauyoyin gwamnati kuma. Kaga yadda abu ya lalace kenan, ba su nufi adalci ba. Wanda ya kawo karanka shi zai kuma kawo maka lawyer su ci kesinka. Don Allah, mutum ya kai karanka kotu, shi kuma ce shi ya zama alkali ya je kesin da ya kai karanka. An taba yin wannan. To shi ira abin da ake son a yi kan shari'an nan kenan. Wato kenan abin da suke so yanzu, lauyoyin Malam Jabbar duka sun ba wa yansu bribe da barazanan sun kashe su, da lauyoyin suka ji tsoro shi suka ce to yanzu gwamnati za ta ba shi lawyer. Kenan wanda ya kawo kesin ka shi no zai baka kuma wanda zai kare ka. Na kai na adalci na. Kotu kuma ya yarda da wannan umarnin cewa hakan za a yi. Sai kotu ya ce na yi umarni ga Legal Aid su bawa wanda ake kara lauya da zai kare shi, domin hakan akwai fa'ida guda biyu. Shi lauyan da za a turo wajibinsa ne, kuma ba zai ce shi akwai wata barazana da za ta hana shi tsayawa wanda ake kara ba. Fa'ida ta biyu kuma shine duk wata wahala ta wannan shari'a ko kuma wata rashin fahimta da za ta iya faruwa tsakaninsa da wanda ake kara, ba shi da damar ya ce ba zai tsaya masa ba. Hakan zai hana kawo tsaiko a tafiyar da shari'a, kuma shi ma wanda ake kara ya samu sauƙi dan ba zai biya ko kwabo ba, in ji alkali Sarki Yola. Ma'ana Sarki Yola wai fa'ida guda biyu, wanda da kawo nan gwamnati zai doki nauyin shi ya biya wannan lauyan nan, kuma wannan lauyan ba zai ce an mai barazanar mutuwa ba. Amma abin da muke faɗa shine, ya wanda ya kai karanka kuma zai baka lauya? Ya za a yi ka win case? Ko ya za a yi nufi adalci? Ni in kawo karanka, ni kuma zan baka lauya. Ya za a yi haka nan? Shi faɗi ma lauyan da zan baka, faɗi mai abu kaza da kaza da kaza nake son kai min, shi ya yi min haka nan. Ai ni na kawo shi kare ka. Wannan haka ne kawai. Gwamnati za ta ba wa malam lauya, alhalin gwamnati ta kai karan malam kuma ta ba wa malam lauya. Wannan magana a hankalci ya zai yi? An nufi adalci a nan kurin. Amma ga mu ga ku ga Allah.
Mun riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, rabbi alayka alayka biman halla wa salla quwa wa alaina. Mu dai ga mu ga ku ga Allah, ku yi naku ku bar ta Allah. An yi Fir'auna na yake yau ya zama tarihi, an yi Namrus ya zama tarihi, an yi wani, an yi wani, duk sun zama tarihi. Su Muawiya duk an yi sun zama tarihi. Ku ma sai kun zama tarihi. Sunan Sheikh Abdul ya wanzu, sunansa za ta wanzu, ku ku zama tarihi, ana kiran ku ana la'antan ku wallahi idan ba ku mar adalci ba. Amma mu je zuwa, duk wanda ya san tarihi zai tabbatar da haka insha Allah. A ƙarshe, Sarki Yola ya daga shari'an zuwa 26 ga watan 5 2022 don faɗar matsayinsa game da karɓar memory na sautin muryar malamin da aka gabatar da zaman da ya shuɗe. Ma'ana har gobe su dai sun ki yadda su karɓi voice din Sheikh Abdul, amma sun karɓi wanda na lauyoyin gwamnati suka kawo na daddatse karatun shi na wanda aka short aka yi editing na, sun karɓi wannan. Da aka musu full wanda malam yayi, har yanzu suna kan ba su karɓi ba tukun, har yanzu ba su karɓi ba tukun. Ko kuma shi shari'a na biyu 26 ga wannan watan, ma'ana 26 May 2022, ya dace ranar birthday na kenan, ran da aka haife ni. Allah sa ranar ya zama min farin ciki biyu, mu yi farin cikin haihuwa da farin cikin malam yayi nasara a wannan ranar a sake shi, alfarma Annabi da Alkur'ani. Ni ne naku a kullum Mubarak Abu Fadima Alganawi, na muku fatan alkhairi da barka da sallah, yan uwana kafawa na duk duniya baki ɗaya da sauran yan uwa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.